Yau wannan Salim Gojen nan, kuna so ku zama kamar Salim Goje, amma ya ba na'am na'am, ka ji kuɗi, na'am na'am, na'am na'am, ya ji kuɗi wai na'am na'am na'am. Salim Goje sai da ya faɗa ubansa ba talaka bane, amma ya faɗa buhu ma ya ɗauka a kai talla sai da ya a titi. Kai yanzu kai graduate, ashe baka kai tallan karo, za ka yadda ne? Za ka yadda? Ai ba za ka yadda ba. Yana bi yana yi, kuma Allah ya sa masa albarka. Ya faɗa wani abin da ya burge ni. Ya faɗa abin da ya burge ni. Cikin abin da ya burge ni yake cewa shi duk ya roki Allah ya bashi kuɗi, ya bashi wanda kuma zai taimaka ma wasu. Ya ce duk lokacin da kuɗi ya zo hannunsa, in bai taimaka ma wasu ba, sai ya ci kamar Allah na ganin shi zai ƙwace kuɗin. Saboda abin da ya roƙa kenan. Mun gane wannan? Kuma da gaske na taimaka matasan. Sai dai na faɗa, na sake na faɗa, na kira shi da babban murya. Wannan nuna nunan matan nashi da yake, ya daina su ido na ganin ido. Tun ido na ganin ido, wallahi in ba ka duniya za ta bashi mamaki. Allah ya masa komai, ya gode wa Rabbul Izzati. Yawwa, ai wannan yayi daɗi. Yawwa, na gode malam, na gode, godiya dubu. Muna ganewa? Ni ina faɗa, wallahi matanka she's a treasure. Matarka ƙarauce. Matarka mutuncinka ne, kimarka ne. Tattare ta ba daidai bane ta rataye gyale tana babazar babazar. A sweetheart, oh, I'm fine. Kana wani, ah, ga sisters nan ai. You want to get married? Yes. What kind of a man do you want to have as your husband? Wallahi zaka ji mamaki, ba Allah ciki ba maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Open your eyes, oh, shine your eyes, oh, shine your eyes, oh. Ah, tana sai ka ce, "I want a ready-made husband, tall, handsome." Menene ake faɗa? With real cash in his pocket, like dollars, like tana mana kamar yo. Ana rashin ko ɓarawo ne, ba abin da ya dame ki. A sawo kuɗi haka ne. Ana beauty contest a nan ne? Ana yi beauty contest. Musulmai, yaran musulmai. Wata nan ta taɓa beauty contest? Ya kana ansawa ko budurwanka ma ta taɓa yi? Kai shiru. Kai shiru. Budurwa, yana ƙwaƙwa wata kila budurwar shi ta taɓa yi. Mijina wata rana ya taɓa bani wani labari. Ya ce biyu ke yi. Ya ce wata rana suna ana campus, akwai wata 'yar Bafulatana, wata 'yar Yola. Kullum za a ganta da hijabi, za ta irin na irin guntun hijabi da ake sa ɗinnan kamata, sai ta rufe jiki. Da aka zo, wata ta zo daga kudu, da ta zo daga kudu sai ta zo ga ta kyamurare, an sha mai ɗan bantan nan. Ana beauty contest a campus. Tana ta ƙiƙiri ƙiƙiri ƙiƙiri, miji na ne ban labarin nan. Ana ta ƙiƙiri ƙiƙiri, ta ce da ran wata Bafulatana ya ɓaci. Da ta cire sai ta ce, "You are not the most beautiful in the campus. It's just that our religion forbids us from doing that." Kawai ta cire gashi ne. Ai ita karantar da beauty contest ranar sai da aka watse ai. Ya zama damuwa. Ya zama damuwa. Magana na gaskiya, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Wallahi billahi ba tsara kima mutunci bane. Ba tsara kima musulunci bane. Ba daraja bace, ba kima bace, ba martaba bace ta yara mace. Ai abin da yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce we are spacious, mu kayan karau ne. Saboda maza mu zama masu nagarta a gaban su. Ki yi aure, wallahi duk macen da ta yi aure a mutuncinta, banga kike yi. Ke, bari in gaya miki, idan kika yi aure da mutuncinki, ke karan kanki duk iskanci da aka miki in ya zaga ya zaga, wannan mutuncin naki yana nan. Idan ya dawo, ke karan kanki sai ki ji kawai kina shan iskan duniya. Duk abin da zaki ga kina buɗan baki with confidence. Ni dai ka san ba 'yar iska bace. Wallahi tallahi. Kina ga banga kina ce ni dai ka san ba 'yar iska bace. Amma kin gama campus dan lalacewa, maza ido barkate, da ido masu tsarki da ido masu guba. An nema wani bikini ko bikini ko me ake ce masa, an danna bikini, kin fito kina kai kaman kifi. Ke ba kifi ba, ke ba tarwaɗa ba, ke ba kada ba, ke ba macijiya ba, ke ba kuluba ba, kina ka. Saboda girman Allah, wallahi billahi, tozarta musulunci ne. Beauty contest wa ɗa musulma tozarta musulunci ne. Ba ku gani ba, akwai wata wanda ta taɓa yi kwanakin nan, ta ɗan sa hijabi ta yi waye waye. Muna gani babban da aka dinga ɗaɗɗauka ta ba, saboda an san mu musulunci ya mana gata, ya sanya mana sutura, ya mana gata, ya rufe mana jiki. Ana Allah Allah a ga ƴa musulma ta zubar da wannan ta fito, sai a rungume ta nan da nan.
Sai a ce wayewa ne. Ba fa wayewa bane, lalacewa ne. Ba fa wayewa bane, lalacewa ne. Muna ganewa? Cikin masifin da yake bibiyan, wallahi yana kawo fushin Allah. Bayyana tsareci yana kawo fushin Allah. Ya kamata mu san wannan. Mun gane? Ya kamata mu san wannan. Yaya zaki mahaifinki? Ni na gani a nan wani makaranta, na san uban da ya biyo yarsa, ya biyo yarsa ya zo makaranta. Wallahi malami ne, Abuja ya fito, ya zo University of Jos. Ya fito university ya zo ya same ta. Me ta yi kizo, aka neme ta, sunanta na gaske aka rasa. Aka nemi shi ko ya sakan mata lema, ya sakan mata lema, yana ganin tarbiyyar da ya bata ba za ta taba takawa ba. Ya zo ya nema yarinya, sai wata ta ce, "Ah, kana ganin fa kamar wata ne?" Sai ya ce masa, "Eh, sunanta ne. Yar Kano ko baba?" "Eh, yar Kano." Da aka kira ta, babanta su ma yi. Wallahi babanta su ma yi. Baban da yake uba ne na gari, yana farfadowa aka tattare shi aka kai shi asibiti, ya dawo tattara ta mota da kayan makaranta ya kare. Wannan dalilin yasa kuna daga cikin wanda kuke jawo ƴaƴa, iyaye da yawa ba su tura ƴaƴansu makaranta. Wallahi, wallahi, yaushe za a kawo yarinya makaranta? Wata da auren ma take bibiyan maza yi. Ke dai ki ji tsoron Allah. Iyayenki sun miki komai, kin zo makaranta. I'm only hoping Maimuna will understand what I'm saying. Look at the way you're looking at me. It's like I don't. Muna ganewa? Wallahi, they will tell you what is happening here. Don't worry. They will narrate everything to you, okay? Muna ganewa? Dan Allah mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Abin da kaman wahala fa. Yanzu ba Allah ya gaya mana, inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne. Sai aka waye gari sai ga kada waya, wayan nan fa kuɗi haka kawai, sai a sa al'auran maza, a sa na mata, a sa kana kallo, subhanallah, ka wuce mana. Sai ka ce, "To, wayan nan kuma su waye suka yi?" Na faɗa, na sake na faɗa. Kun ga sha'awa ko kun ku daina gani ba a ce wai malami, a ce wani waye. Sha'awa ba ta da yare, ba ta da addini. Sha'awar nan da kuka gani ba ta da yare, ba ta da addini. Kai kake sa mata addini, kai kake sa mata mutunci. Mun gane wannan? Ba ta da yare, ba ta da addini. Da lokacin da babu irin wannan su satellite and what have you, su waya, ai za mu gane akwai kamewa fiye da yanzu. Haka ne ko? Akwai kamewa. Yanzu mazaje da yawa matan auren su ma sun koma kan waya. Haka ne? Mata na kan waya, miji na kan waya, a zauna babu time. Abin da zai baku mamaki, ana zaune da kuma kuna yi, ba mu minti 15 muna zaune, ba mu minti 15 yanzu ana zaune, wani minti 15 ya yawa ma. Ana zaune, daga yanzu mun fara magana sai a koma kan waya. Sai ka ga ɗakin mutane 10 ne an ɗauke ɗin. You know, technology ya taking attention ɗinmu, ya raba mu da Allah, ya raba mu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana cin amana, ya koya mana ƙarya, ya koya mana hasada, ya koya mana ha'inci, ya koya mana zalunci. Ba abinda technology nan bai koya mana, babu shi. Ashe ba za mu gane ba? Ashe ba za mu hankaltu ba? Ashe ba za mu ji tsoron Allah ba? ‘Yan uwana maza da mata da muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, mai kima, mai daraja a wannan camp na Wailo a garin Bauchi, ina farin ciki kuma ina godiya wa Allah subhanahu wataala kasancewa tare da ku a wannan rana. Ina roƙo Allah subhanahu wataala abinda Allah ya taimake ni na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin sa baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Muna tawassuli da wannan zama, Allah subhanahu wataala ya sa ku gama camp ɗin nan cikin aminci da lafiya da amana. Inda ku shigo lafiya, Allah ya fidda ku lafiya. Alkhairan rayuwa ta kowane ɓangaren rayuwa Allah ya ba ku shi. Wanda ba su da aure a cikin mazan, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Matayen, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Allah Ubangiji ya sassaka wa iyayenku da alkhairi. Allah ya sa ku zama ƴaƴa wanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da ku. Allah Ubangiji ya tsare mana ku, ya tsare mana rayuwarku baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa watsa taro lafiya. Da wanda nake cewa, idan kunne ta ji, ban ji ba, idan kunne ya ji, to Allah Ubangiji ya sa mu watsa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sannu.
Takbir.